بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الكريم محمد بن عبد الله صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ما شاء الله كان وما لم يشاء لم يكن. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna yabo da godiya ga Allah Tabaraka wa Ta'ala wanda ya sake tara huskokinmu a wannan safiya, wanda yau muna ranar Lahadi 11 ga watan Ramadan, hijira na da shekara 1444. Har yanzu ranar ta yi daidai da ranar Lahadi wadda take 2 ga watan 4 miladiya 2023. Darasinmu zai ci gaba a tafsirin Alƙur'ani mai girma inda muka tsaya a cikin Suratun Nisa, inda muke a cikin ƙissa da kuma rikicin da Kiristoci suke game da Annabi Isa wanda suke ciki, da irin yanayin yadda Yahudu suka ɓata addininsu. Kuma har muka ji yanzu ma wai ana wani yayi. Yayin shine a ce da Musulunci da Yahudanci da Kiristanci wai duk abu ɗaya ne, duk tushensu ɗaya, tunda dukkanmu jikokin Annabi Ibrahim ne. Saboda haka sai a ce a koma ma addinin Annabi Ibrahim. Ma'anan su ba suna nufin a yi wani addini ba, don idan babu ko ɗaya ya nuna an rusa komai, babu addini kenan. Su can baya sun sanya an yi printing Bible wanda ya haɗa da Injila da Attaura a matsayin Old Testament da kuma New Testament, abinda ake ce ma tsohon alkawari da sabon alkawari. So yanzu kuma abinda ake ta fighting duniya ta karɓa ta yadda a tafi a kan shi, shine kuma a ƙara da addinin Musulunci a ciki, ta yadda zai zamanto za a ƙara da Ƙur'ani kenan, kuma a haɗa wuraren bauta duk a wuri ɗaya. To ko da muna da abin da ake ce ma haƙƙin zamantakewa da kuma kulawa da maƙwabtaka, amma kun san Ƙur'ani ya ce ya ayyuhal kafiruna la a'budu ma ta'budun. Allah ya ce ma manzo ya gaya ma duk wanda ba musulunci yake ba shi ba zai bi abin da suke bi ba. Kuma ya rufe surar da lakum dinukum waliyadi, ku je ku yi kayanku, ni kuma ku banni da nawa. Addinin ku daban, nawa daban. Su a wurinsu addini ne, amma mu a wurinmu abin da suke ba addini ba ne. Domin Allah ya gaya mana inna dina inda Allahil Islam, kaɗai addini a wurin Allah shine musulunci, duk wanda ba shi ba ba addini ba ne. Wa man yabtaghi ghayra al-islam dinan falan yuqbala min. Duk wanda ya ɗauko wani tafarki yana bin Allah ta wannan tafarkin da sunan addini, Allah ya ce ba za a karɓi wannan ba da sunan addini, ba zai zamanto addini ba. Kuma kun san lokacin da manzonmu sallallahu alaihi wasallam ya yi hajjin bankwana, a lokacin da yake bankwana da al'ummar duniya, ya ban mana wasiya ta cewa al-yawma akmaltu lakum dinakum, daga yau ku riƙe a shelanta ma duniya, Allah da kanshi ya ce ya kammala addini gare mu. Sannan wa atmamtu alaikum ni'mati, da kanshi ya ce na cika ni'imata a gare ku. Sannan ya ce wa raditu lakumul islam dina, Wanda kaɗai na yadda ku yi da sunan addini shine musulunci. Kuma mun san wasiya Annabi Ibrahim kanshi da wasiya Annabi Yaquba kanshi. Ya ce inna Allah astafa lakumud dina fala tamutunna illa wa antum muslimun. Allah ya zaɓa muku addini, kada wanda ya sake ya ɗauki wani shirme har ya yarda Allah ya ɗaure shi akan wannan shirmen. Kar ku sake mutuwa ta zo maku face kuna musulmi. Ina fata mun fahimci wannan gaba. Saboda haka duk wani wanda ya zo maka da wani shirme ya ce a zo a ɗan yi sasanci, a zo a ɗan kamanta, a zo a ɗan haɗa, a zo a ɗan maida, to sai ka ce mashi sorry, Allah ya riga ya kangarar da ni ya ce ka in saurare ka. An gane? Yawwa. To akan haka Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce cikin ta'annutin Yahudu shine qaulihim inna qatalna al-masiha. Za mu tashi aya ta gabanta, aya ta 159, bar rafa'ahu Allahu ilaihi. Ka ganta? To bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بل رفعه الله إليه وكان الله عزيزا حكيما.
Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce ba daidai ba ne ba kuma ba gaskiya ba ne ba kalamin su na cewa sun kashe Annabi Isa. Maimakon haka ma, walakin shubbiha lahu, an kamanta shi ne a gare su. To daga nan sai ya ce bar rafa'ahu Allahu ilaihi. Ba haka lamarin yake ba, Allah ya ɗauke Annabi Isa ne zuwa gare shi, shine rafa'ahu Allahu ilaihi. Ma'ana ya ɗauke shi zuwa gare shi. Ɗauke shi zuwa gare shi shine abin da ya tabbata a ruwayoyin duk da muka iya sani cewa Annabi Isa Allah ya ɗauke shi. Ba a yi crossing nashi ba, Allah ya ɗauke shi ilaihi zuwa sama. Ko da wannan mas'ala Ƙur'ani ya tabbatar da ita, bai kamata hankali ya ƙaryata ba. Amma za ku tuna cewa wannan mas'ala ta Allah ya ɗauke Annabi Isa zuwa gare shi ta jawo abubuwa da dama, ta jawo surutai, ta jawo wasu suna neman su baiwa ƙwaƙwalwarsu dama ta yi tuhuma akan wannan aya. Idan Allah ya faɗa, to kamata ya yi mumini ya ce sami'na wa ata'na. Allah mun yarda kuma mun ji, ba ma da ta ja. Don haka Allah ya ce ya ɗauke Annabi Isa zuwa gare shi, haka ne kuma mun yarda. Me yasa? Saboda gashi a Ƙur'ani. Kuma Ƙur'anin nan Allah ya gaya mana tun farko la raiba fihi, babu abun shakka ko kokwanto a cikinsa, duk abin da ke cikinsa gaskiya ne. Kuma in ka ji Ƙur'ani ya tabbatar da wani abu, ba za ka zama mumini ba sai ka yarda da hakan. Duk wanda ya ƙaryata Ƙur'ani ba musulmi ba ne. Kuna tare da ni? Ko ana tuna me za a yi in an fita daga nan? Kamar ba kwa tare da ni ko? A yi haƙuri, a farfaɗo, a farka. Muna magana kan menene? Kan Annabi Isa da Yahudu suke cewa su sun kashe shi, a daina ma labarin shi. Sai ya zamanto Allah ya ce wa ma qataluhu, ƙarya ne, ba su kashe shi ba. Ta wane kisa? Suka ce sun gicciye shi, ma'ana sun yi crossing nashi. Allah ya ce wa ma salabuhu, ba su gicciye shi ba. Walakin shubbiha lahum, sai dai kawai an kamanta musu ne, sun ma wani wannan abin suka ɗauka Annabi Isa ne. Bar rafa'ahu Allahu ilaihi, ba haka ba ma, Allah ne ya ɗauke Annabi Isa, don haka ko da suka shigo babu shi kwata-kwata a cikin gidan da suke tsammanin samun shi. Allah ya ɗauke shi ilaihi zuwa sama.
Wannan shine haƙiƙanin abin da Ƙur'ani ya tabbatar. Wanda ya tsaya kokonto, Ƙur'ani zai kokonto. Amma Ƙur'ani baya faɗin wani abu wai abin shakka ko kokonto. Don haka idan an tambaye ki menene haƙiƙanin al'amarin Annabi Isa, to imaninmu da Allah shine Allah ya ba mu labari ya ɗauki Annabi Isa zuwa gare shi. Wa kana Allahu azizan, kuma wani abin ban mamaki da ya kamata ki sani, Allah bai gushe ba azizan mabuwayi. Buwaye shi ta ƙunshi yayi haka ba wuya, ko yaya ƙwalwarki bata kama ba ke kika sani. Wata kan ce, a to in an ɗauke shi yanzu kenan a sama akwai ɗan adam mai rayuwa? Kuma me yake ci? Me yake sha? Za ku ga wasu tafsirai sun sa Allah sai da ya cire mashi sha'awa, ya cire mashi buƙata, ya cire mashi ɗabi'u irin na ɗan adam, ya sa mashi ɗabi'u irin na mala'iku, sannan ya ɗauke shi zuwa gare shi ta yadda can wannan bi'a da zai samu kanshi a wurin za ta yi daidai da yanayinsa. Amma dai kun ga ya isa babban abin da babu wanda zai ce Allah baya iya yin wani abu tun daga haihuwa Annabi Isa. Ba taɓa ganin a haifi ɗa ba ba tare da miji ba, amma Allah ya samar da Isa ba tare da uba ba. Duk wannan ya ce walinaj'alahu aya. Manufar Allah Tabaraka wa ta'ala shine ya sanya Annabi Isa ya zama aya. In an ce aya shine wani abu da ke nuna isar Allah, wani abu da ke nuna Allah mai iko ne yin abin da ya so ko da babu sababi. Allah na iya saukar da ruwa ko da babu hadari. Allah na iya ba da ɗa ko babu miji. A hankalce ba zai yiwu ba. Amma idan an ce Annabi Isa ba zai samu ba ga Maryam ba tare da miji ba, ma'ana ba za a ce kaza kaza ga mijinta ba. To in tambaye ku, Annabi Adam wane ne baban shi? Wace ce ta san baban shi ta ɗaga hannu mu ganta? Na'am? To wace ce maman shi? Eh? To ya shi ba a ce mashi kaza kaza ba, sai za a zo sai a ce Annabi Isa shine kaza kaza. Allah cewa inna masala Isa inda Allahi ka masala Adam. Annabi Isa a wurin Allah ba wai wani sabon abu ba ne, kamar misalin kamar Annabi Adam. Idan Annabi Isa babu uba, to ga Adam ma ba uwa ba uba. An lura? Khalaqahu min turabin, Allah ya halicci Adam daga turbaya ne, thumma qala lahu kun fayakun, sannan ya ce masa ya zama, ya zama. Sannan idan Annabi Isa ya zo babu uba, ko kun san Hawwa mata Annabi Adam ita kuma babu uwa? Wanne ya fi mamaki? Ɗa babu uba ko ɗa babu uwa? Na'am? Ɗa babu uba? Yawwa, ɗa babu uba. Ɗa babu uwa ba? To in wannan ya ba ku mamaki, ya kuma ɗa ba uwa ba uba, shi kuma ya za ku fahimce shi? Wanne ya fi mamaki? A wannan za ku iya lissafa halittun Allah kala huɗu ne. Kala nawa? Akwai wanda Allah ya yi babu uwa babu uba, shine Annabi Adam. Sannan ya yi babu uba, shine Annabi Isa. Sannan ya yi babu uwa, ita ce Hauwa. Sannan ya yi mai uwa da uba, shine ni da ke, wanda muka fi sani kenan. Amma duka wannan me yake fassara maku shine Allah yakan yi wannan ne don ya nuna ƙarfin iko nasa. Ƙarfin iko na nufin me? Na nufin ka san Allah Allah ne, ba wai za ka ɗauke shi kamar kai ko ke ko ku ko mu ba. Ƙwalwa ta yi kaɗan tasawwar wasu al'amura na Allah, sai dai kawai me ka sallama. Yasa Allah ya kirari ma muminai masu sallama ma gaibi, allazina yu'minuna bil ghaib, masu imani da gaibi. To amma wani sai ya fara sawwara ma kanshi, to shi Annabi Isa a ce an ɗauke shi zuwa sama, to kuma wace rayuwa zai a sama, kuma me yake ci a sama, kuma me yake sha a sama?
Kuma ya yake rayuwa a sama? To dama saman ita ma duk wannan a ikon Allah, baka da abin cewa illa mun ji tunda Allah ya faɗa mun yadda. An gane? Kamar yadda na gaya muku, akwai ababe da dama waɗanda in ka ce hankalinka sai ya yi ƙoƙarin sawwara ya abin yake, to za ka ƙare zuwa ƙaryata Allah. Waye ya ce mana ya ɗauke shi zuwa gare shi? Allah. Kuma a ina? A ƙur'ani. Babban kundi tantagarya gaskiyan magana. An gane? Mu ci gaba. Wa kana Allahu azizan hakima. Allah ya kasance mabuwayi kuma mai hukunci ko mai hikima. Hikimarsa shine yayi abu inda ya dace, yadda ya dace, sadda ya dace, ga wanda ya dace, a yadda ya dace. To daga nan sai Allah ya ce wa in min ahlil kitabi.
وإن من أهل الكتاب إلا ليؤمنن به قبل موته ويوم القيامة يكون عليهم شهيدا.
To Allah ya ce wa in min ahlil kitabi, babu wani daga cikin ahlil kitabi wanda suka ƙirƙiri ƙissa an kashe Annabi Isa, su ne ahlil kitabi. Allah ya ce babu kowane ɗaya daga cikinsu illa la yu'minan nabi, face dole wata rana za ta zo da zai yadda da wannan abun da mu musulmi alhamdulillahi muka yadda da Ƙur'ani ya ba mu labari. To su ma kowane ɗaya daga Ahlul kitabi Allah ya ce illa la yu'minanna bihi, za su yi imani da shi qabla mautihi, kafin mutuwarsa. Yanzu wannan zamirin kafin mutuwarsa, kafin mutuwar wa? Kacinci kacinci kenan. Allah ya ce kowa zai imani da shi kafin mutuwar shi. Akwai masu cewa kafin mutuwar Annabi Isa duk Yahudu da Nasara sai sun yarda da shi. Akwai masu cewa kafin mutuwar su Yahudun da Nasaran sai sun yarda da Annabi Isa. Ma'ana duk wani Bayahude da mutuwa ta zomawa sai ya ga gaskiya a lokacin da babu daman komawa a yo U-turn a gyara wani abu. Ga gaskiyar amma kuma saboda ko yanzu abin da ya shafi al'amarin lahira, duk in ana gaya ma mutane akwai mai ganin duk hayaniya ne, amma lokacin da zai ga, oh, kaga abin nan da ake gaya mana da gaske ne ashe, a lokacin kuma guri ya ƙure, ba abin da zai gyaru. Ana saurare kuwa? Na'am. Allah ya ce illa la yu'minanna bihi qabla mauti. Nan malam ya ce ma min Yahudi wala nasrani yahduruhu al-maut wa yakunu fi inqita'in 'an ad-dunya illa amana bi anna Isa abdullahi wa rasuluhu. Shi a ra'ayin malam nan ya ce zamirin qabla mautihi yana komawa ga shi ba nasaran ko ba Yahuda. Yace babu wani ba Yahude ko ba nasare da mutuwa za ta zo ta riske shi a lokacin da yake ban kwana da duniya, yake gangarawa zuwa lahira, face sai ya yi imani da Annabi Isa bawan Allah ne, manzon Allah ne, ba Allah ba ne, ba sashin Allah ba ne, ba ɗayan alloli uku ba ne. Duk wanda ya zo mutuwa sai ya gano haka a lokacin da kuma bai rayu a haka ba, bare gano haka ta mashi amfani. ‘Yan uwana, imani lokacin mutuwa yana amfani? Ka ga mala'ikan mutuwa sai ka ce na yarda na yi imani, yana amfani? Kun ga Fir'auna lokacin da ya ga mutuwa cewa ya amantu annahu la ilaha illa allazi amanat bihi banu Isra'ila wa ana minal muslimin. Yace ya yadda ba abin bauta da gaskiya sai wanda banu Isra'ila suka yi imani da shi, ma'ana Allah Tabaraka wa ta'ala. Sannan ya ce shi ma ya musulunta. Amma me Allah ya ce masa? Al'ana, duk can baya baka yi imani ba sai yanzu, sai da kaga guri ya ƙure, sai da kaga mutuwa ka makara.
Saboda haka duk mai tunanin cewa bari ya ɗan lallaɓa da rayuwa, a yi ta yin ba daidai ba, a yi ta saɓan Allah, ranar mutuwa sai a gyara a tuba, kaga sai a shiga aljanna. Wallahi yana yaudarar kanshi. Kada ka ce har sai mutuwa ta zo. Allah yana walaysati tawbatu lil ladina ya'maluna su'a ya'maluna sayyi'ati hatta idha hadara ahaduhumul maut qala inni tubtu al'an. Allah bai amsa tuban mutanen da za su yi ta aikin laifi har sai sun ga mutuwa ta taho. Wa ma ya taɓa ganin mutuwa da idanunsa? Na'am, cikin ku ku gaya min, ta ɗaga hannu in ganta, ta ba mu labari ya ta ganta da ta zo. Na'am, babu ba? Yawwa, da ta zo mutuwan tana ƙwanƙwasa ƙofa? Tana ɗaga labule? Tana sallama? In dai ka ji kawai cewa ta isa, to sai dai ka samu shikenan, mai faruwa ta faru. To tunda kuwa haka mutuwa take, ba daidai ba ne ba ka ce sai mutuwa ta zo ka gyara. Akwai wasu na nan waɗanda za ka ga wance a tuba ta ce, a mu me ma kuka gani, ai yanzu muka fara duniyar, duka shekaru na nawa, awa ki banni ni in ci ƙuruciyata haka kawai. Wannan haram haram ɗin ku tai masallaci ku ta kayan ku, mu kam sai mun share mun kwatalle. Haka wata ke cewa wai me daga duniya ai sai Zaria. Na'am, daga duniya sai Kaduna malam ya ce. To duk suna faɗi Kaduna dai Zaria ce. ‘Yan uwana, ba daga duniya ba sai Kaduna ba ne, wallahi daga duniya sai lahira. Ka'ida kenan. In baka duniya tabbaci ka tafi lahira. Saboda haka Allah ya ce kowa ya zo mutuwa sai ya ga gaskiya, alhali lokaci ya ƙure, ba zai iya yiwa ya masa amfani ba. Walaysa huwa Ibnu zina wala sahir kama ya'taqidul yahudu. A sannan ne yahudu za su gane Annabi Isa ba ɗan zina ba ne, Annabi Isa ba ɗan wani basihire ba ne, ko shi ba mai sihiri ba ne. Wala huwa Allah, a sannan kuma za su gane shi ba Allah ba ne. Wala ibnullah, a sannan za su gane shi ba ɗan Allah ba ne, kamar yadda suke riyawa. Kama ya taqidun nasara, kamar yadda nasara ke kallo suke tunani cewa Annabi Isa Allah ne ko ɗan Allah ne. Wannan riyawar shine imanin Kiristoci, shine imanin nasara. Amma cewa ɗan zina ne ko mai sihiri ne, shi kuma shine imanin Yahudu. Mu kuma musulmi sai aka ce bai wulaƙanta ba da za a kira shi ɗan zina, amma kuma bai wuce iyaka ba da za a kira shi ɗan Allah. Sai dai a tsaya tsakiya a ce bawan Allah, manzon Allah. Kuma Allah ya tabbatar mana cewa lai yastankiha Almasihu ay yakuna abdan lillah. Annabi Isa bai taɓa inkarin ya zama bawan Allah ba. Walakin hadha al-iman la yanfa sahibuhu li'annahu hasala inda mu'ayanati al-maut. Malam ya ce sai dai kash, an baro shiri tun rani. A sadda za su gane cewa ashe duk riya wanda suka yi game da Annabi Isa ba daidai ba ne ba, ashe suna kan ɓata, suna kan shirme. Lokaci kuma ya riga ya ƙure, sadda suka ga mutuwa za su gane ashe duk da can sun rayu akan shirme, sun rayu akan shiririta, ashe da can ba kan gaskiya suke ba. Kuma ba yadda wannan nadama za ta yi masu amfani, dan tana amfani ne a sadda mutum yake lafiyayye tangaram, ba mutuwa, babu wata matsala, sai ya ce ya gane gaskiya ya bar shirmen da ake. Kuma ku sani cewa ko yanzu da kuke ga suna cika churches, ku gan su rututu, abin da yake ɗaukar hankalin wasu, idan Christmas ta zo, wallahi akwai wasu dan baƙin talauci za su je bakin coci suna hallelujah, su ma wai bara suka zo, kuma musulmin ne. Tabbas akwai, har mata akwai. To san duniya Hauka ne? Wai dan su suna ba da sadaka mai ƙarfi sai a tafi bakin church. Sai ka ga almajirai mata an bi layi, kuma wai dan wulaƙanci har da hijabi. Na'am? Wata ta ce haka ne malam. Ai talauci ba hauka ba ne, idan har da hankali bai kamata ba ka ɗauki al'amarin addini da wasa. Ka ɗauki wani abin dai da wasa amma ba al'amarin addini ba. So saboda haka kun ji irin haɗarin hatta su da ke wannan shirmen da haukan da shiriritar za su yi imani kafin mutuwarsu a sadda imanin ba zai amfani ba. To wannan shine abin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya tabbatar mana game da abin da ya shafi rikita-rikitar da ke cikin batun Annabi Isa alaihi salam da tunanin Yahudu game da shi. Wa yawmal qiyamati yakunu alaihim shahida, Allah ya ce kuma ranar ƙiyama Annabi Isa zai zama shaida a kansu. Ina jin za ku tuna ayar ƙarshen suratul Ma'ida, a sadda Allah zai tutse wanda suka riƙe Annabi Isa a matsayin Allah, sai ga Annabi Isa ga su, sai a ce kai Annabi Isa, a anta qulta lin-nasi ittakhiduni wa ummiya ilahaini min dunillah? Shin wai kai ne ka ce ma waɗannan su riƙe ka, su riƙi mahaifiyarka Allah, su ƙyala Allah na gaskiya? Annabi Isa zai ce subhana, ya Allah tsarki ya tabbata gare ka, ma qultu lahum, ban gaya musu wannan ba, ba daga bakina suka ji ta ba. Dan abin da na gaya musu ma amartani bihi, shine wanda kai ka ce in gaya musu, shine wa ni manzo ne daga Allah, bawan Allah ne, ku bauta ma Allah. Wannan shine abin da Annabi Isa ya faɗa har ya bar duniya, amma bai ce ma wani ba shi dan Allah ne ko shi Allah ne cikin alloli uku ko maman shi Allah ce ko kuma shi wani yanki ne na Allah. Ya ce ma qultu lahum, ban gaya masu wannan ba. Sannan Annabi Isa ma ya wanke kanshi ya ce wa kuntu alaihim shahidan ma dumtu fihim, da can dai sadda nake raye a cikin su na san me za su yi kuma na san me suka yi kuma na zama shaida a kansu. Amma falamma tawaffaitani, yayin da ka ɗauraina. Wannan ayan na daga cikin hujjan masu cewa ba ɗauke shi aka yi ba rasuwa yi, dan Allah ya ce yayin da ka ɗauraina. Amma wannan kuma ba zai zama da tufka da warwara ba. Ina jin an gaya mana a ƙarshen duniya Mahadi zai bayyana. Haka ne? Kun san waye Mahadi? Mahadi shine Annabi Isa alaihi salam. Zai bayyana a ƙarshen duniya, zai sako yadda Allah ya ɗaga shi zuwa sama. Zai yaƙi waɗanda suka allantar da shi, ya lalata cross inda duk suka yi shi, ya tabbatar masu in dai shi suke bi to ga gaskiya al'amari, kuma ya yi addini da addinin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Wannan ya sa bayan ya gama isar da saƙon shi Allah zai ɗaure shi, shine Allah zai ce da kanshi Annabi Isa zai ce falamma tawaffaitani, amma daga baya bayan da ka ɗaure na, kunta anta raqiba alaihim, Allah kai ne wanda kake sa ido a kansu, kai ne mai bibiya al'amarinsu, ni ban san komai da suka yi ba. Wa anta ala kulli shay'in shahid, kuma sannan kai mai iko ne kuma mahalarci akan komai. In tu'adhibhum fa innahum ibadu, in ka so ka azabtar da bayan da suka bauta mani da sunan Allah, to su dai bayinka ne. Wa in taghfir lahum fa innaka antal azizul Hakim, amma in kai masu gafara kai ne mabuwayi kuma wanda yake da gafaran a tare da shi. Shine abin da ya ragu a jiya muka faɗa. Daga nan Allah ya ce fa bi zulmin min alladhina hadu.
فبظلم من الذين هادوا حرمنا عليهم طيبات أحلت لهم وبصدهم عن سبيل الله كثيرا.
Allah ta'ala ya ce fa bi zulmin minan ladina hadu, sababin zaluncin da Yahudu suka yi. Wato Yahudu sun yi zalunci mai yawa. Kun ga suka ce Allah matalauci ne, su ne masu kuɗi. Sannan suka zo suka ce Allah marowaci ne, su ne masu kyauta. Sannan suka zo suka ce ai su ne ‘ya'yan Allah, sauran mutanen duniya duka awaki ne da tumaki da dabbobi. Nahnu abna'ullahi wa ahibba'u. Suka ce su Allah ya hi so fiye da kowa. Kuma Allah ya yi masu baiwa, ga su ba su kai yawan sauran mutanen duniya ba, amma Allah ya sallada su akan mutanen duniya. Za ka ga su ne da tsarin tattalin arziki yanzu a duniya, su ne da tsarin ƙarfin soja a duniya, su ne da tsarin technology na ƙere-ƙere a duniya da fasaha da kimiyya da waye. Amma duk da haka Allah ya ce fa bi zulmin min alladhina hadu, sababin zaluncin da Yahudu suka yi mai yawa zaluncin, haramna alaihim tayyibatin, sai muka haramta musu daɗaɗa. Uhillat lahum, wanda aka can aka halitta kafin su yi laifi. Sai Allah ya ce to da can wannan halal ne, amma yanzu an haramta musu. Za ku iya tuna wani abu da aka haramta ma Yahudu wanda da halal ne? Akwai wani guda ɗaya da nake so in maku tsegumi a kan shi. Wa za ta iya tuna shi? Kai, amma kam da ƙwalwarku ta kai ƙwalwa in dai kuka tuno wannan abin. Ba mai iya tunawa? Akwai kitse. Kun san kitse na dabbobi? To su wajen Yahuda haramun ne. Tsegumin da nake son yi maku shine za ku ji yanzu ana cewa kitse guba ne, shi ke jawo hawan jini, shi ke toshe hanyoyin jini, shi ke jawo ƙiba, shi ke jawo ciwon shuga, shi ke jawo, shi ke jawo. Na taɓa zama da Professor Sani Umar Rijiyar Lemo, nake ce mashi wannan magana ta batun kitse yana jawo illa akwai alamun tambaya a kanta. Saboda da Allah ya ce da can tayyibat ne, ma'ana abu ne daɗaɗa, ba ma daɗaɗa ba, mai kyau, mai lafiya, amma sababin ta'annutin Yahudu Allah ya haramta masu shi. Ashe kaga kenan ba cuta ba ne. Tunda da cuta ne da aka haramta masu shi, ai sai a ce taimakon su akai, ko ba ku lura ba? Tunda dama yana cutarwa, yanzu da aka haramta masu an taimake su. Amma Allah ya kira shi nan tayyibatin, abu mai tsafta, abu mai tsarki, abu mai sa lafiya. Sai dai wata ta ce to ai in yayi yawa, to dama ko me yayi yawa ai dan Allah in an kai azumi ki dinga shan ruwa ki ga zaki tashi. Na'am, saboda haka ko me yayi yawa dama yakan koma cuta. Wannan ƙa'ida ne. Amma a asali a kalle shi a ce mashi cholesterol daga gare shi yake, to akwai alamar tambaya. Wannan man da muke sha na jarka bai kai tsaftar shi ba, saboda shi daga halitta Allah ne, natural. Wannan man kuwa, inda zan gaya muku wani man in ka ga asalin tushen shi kai ka san sai dai a hankali. Kai dai kawai ka sha mai. Kuma jibi yadda muke shan mai. Ni dai da abin da na sani ana man gyaɗa baka bacci, amma na yanzu wani ba ma bacci ba har munshari yake yi. Ko na yanzu ba ku ga yana bacci ba. Wani man gyaɗan har munshari yake yi. In ya daskare bai jin kira, kuma wai man gyaɗa ne. Sai dai kawai man abin da dai ka gani. Sannan a ce man icce, a ce man hatsi, a ce man ganye, a ce man, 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 har wani abu ma baka san man menene ba. To inda za a iya samun cuta bata wuce wannan ba. In ma za a iya samun natural to shine man zaitun, wanda akwai wasu yankuna da za ka ga saboda ƙoƙari da ƙwazo da kuma ƙarfin aljihu da shi suke girki.
Shi kam wannan Allah ya riga ya faɗi cewa mai albarka ne, baya da problem. Amma vegetable ɗin nan da ake ce ma vegetable, har ma ki ga wani ana cewa less cholesterol, sai a hankali. Shi yasa zaka ga wani kana sha yana wani waru-waru, bashi-bashi, kala-kala, wani ma shi ke ɓata abincin. To dai Allah ya ce ya haramta ma Yahudu tayyibat, daɗaɗa. Daga cikin daɗaɗa akwai ɓargo, akwai shuhumuhuma, shine maiƙo na dabbobi. Kamar yadda ya ce wa minal ghanami wal baqari wa minal baqari wal ghanami harramna alaihim shuhumuhuma. Game da abin da ya shafi tumaki da shanu, Allah ya haramta ma Yahudu kitsansu. Su kuma yanzu da suka zo, sai suka zo ta hanyar likitoci, sai suka haramta ma duniya. Sai ki ce wannan naman a ɗan cire wajen kitsa-kitsa nan daɗin yake, ki daina haɗiye miyau. Har masu mahauta za su ce maki naman ma da bai da kitse ma baya da wani afki na kirki, kuma bai kai ba. To Allah ya ce haramna alaihim tayyibatin uhillat lahum, mun haramta musu daɗaɗa wanda da can aka halatta musu. Wa bisaddihim an sabilillahi kathira, musamman babban ta'annutin su da suke toshe hanyar Allah, ta farkin Allah, ta huska da bata da misali. Kun ga ababen da za ku yi mamaki yanzu social media, idan ka ga rawar da Yahudu suke takawa a kanta, duk wani abu da zai baka daman bauta ma Allah, to sai an yi yadda za a yi a ɗauke hankalinka daga kan shi. Ku diba kayan kallo. A da muna yara, abin da muka sani, NTA ana rufe gidan talabishin ƙarfe 12 na dare, sai a zunguro tutar Najeriya, green white green, a yi taken Najeriya, shikenan kowa ma ya tafi ya bacci, an tashi. Wata za ta ce na san haka, amma yanzu in kana neman 24 channel, ba wai Arewa 24 ba, a'a, ana nufin ba bacci har safe, to su suka fi yawa. Sannan abin da zai kare ka daga ambatan Allah, daga sallah, daga waye, ga sunan rututu barkatai. A kawo tsiraccin namiji ma mace, a kawo tsiraccin mace ma namiji, ko bai nema ba. Shiga YouTube, shiga TikTok, shiga Facebook, shiga wace tsiya ne, ka sha mamaki. Duk wannan an ƙirƙiro shi ne domin a raba ka da abin da zai sa ka samu rahama. Kuma ku jiba yadda irin yanayin al'amuran tarbiyyar mu ke ƙara taɓarɓarewa saboda wai mun ratso wani yanayi wanda sai a hankali. A da kafin ka ga saɓo sai ka yi tafiyayya zuwa inda yake, amma yanzu kana gida zai iske ka, ka ƙi ko ka so. Wannan saddihim an sabilillahi kathira, toshe wasu hanyoyin Allah ta wani duk damar da suke da ita, ita tafi yawa. Kin ga a da uwar amarya ba za ta zo wajen biki ba sai ta sanya hijabi, masha Allah, kuma dattijuwa, saboda ai mutunci ne harkas. Amma yanzu za a zo maki da DJ a ce in dai har murna kika zo uwar amarya, to dole fa yau sai kin taka. Kai jama'a, a ce wai uwar amarya ki taka. Kuma sai kaga ta fara tunanin kai ya fa kamata a ɗan taka ɗin nan fa, inda yau ne kaɗai, Allah ma gafurin rahim ne. Kawai sai ta sulmiya. Babu mutunci, babu wani ƙima, ɗiyarki fa ake aurarwa, wanda a da in aka faɗi ɗiyarki ta fari sai kin tashi kin bar gurin, a masu kunya kenan. Baki ji malamin da ke cewa ba, wani ya zo yana cewa, wata ta zo tana cewa, "Malam fa mun shiga uku." "Malam lafiya?" Ce, "Wallahi an samu matsala." "Me ya faru? Kin yi abin asha?" Ta ce, "Wallahi abin ashan ma bai faɗuwa."
An kama ki da wani, ta ce wannan ya fi sauƙi. Ɗiyarki ta yi, ta ce wannan ai duk mai sauƙi ne. Kin yi kisan kai, ta ce ai kisan kai ma ai mai sauƙi ne. Me ya faru? Ta ce wallahi rana tsaka na faɗi sunan ɗiyata na fari. Wai shi ne tashin hankalin a lokacin da kunya na kunya. A sadda za ki ga a kan ɗan fari, wallahi wata komin kukan da zai yi ba za ta ba shi nono gaban jama'a ba, tunda na fari ne. Ni na ji mai ce ma Abdullahi wanan lahi. Kun san wanan lahi? Wai Abdul ne ba ta faɗa. Ko ta ce mai sunan kasuwar garinmu. Kasuwar garinsu. Wanan lahi, kun gane wanan lahi? Ba ta faɗin sunan. Kun ga a da kenan sadda ake da kunya. Amma yanzu fa, wai lokacin aurar da ɗiyarta take hitowa tana rawa. Kowa ya sani farin ciki ne ba komai ba. Kuma a ɗauko DJ. DJ sunan shi ko? Ku tuna min. Ko me sa mata su ƙame ko malam? Wai akwai mai sa mata su ƙame. Kuma ku ji abin da zai ba ku mamaki cewa wannan lokacin gaba ɗaya sheɗan ya hau kanta, babu haram babu halas, ita ji take komai ya halatta. Tunda an samu kai a irin wannan gurin. Mata a ji tsoron Allah, saboda ana yin al'amarin hidima ko farin ciki ba a son a saɓa ma Allah saboda murnan Allah ya maka ni'ima. Sai kai ma Allah biyayya a wannan yanayi. Allah ya ce wa bisaddihim an sabilillahi kathira. Yahudu dai suna ta ƙirƙiro hanyoyin da za a toshe bayi daga bin Allah, hanyoyin ba sa lissafuwa, suna da yawa. Wannan yasa Allah Tabaraka wa ta'ala ya tabbatar mana da ta'annuti da irin ta'addanci nasu da suka yi ma duniya. To duk wannan yana daga dalilin da yasa Allah ya ɗauki wannan matakai a kansu, da fatan mu ma za mu iya fahimtar haƙiƙa duk sadda aka ce an ƙirƙiro wata hanya sabuwa ta saɓan Allah, to ana tallata maki ne. Yanzu akwai wadda za ta fidda tsiraicinta ta ɗora a kan social media da sunan ita wayewa ce. Wata mata da na gani, wallahi ni dai na san wannan kakanmu ce, wai tana yin TikTok. Dattijuwa da ita, amma ta sa music tana rawa tana recording ta tura a TikTok. Ke in kin gani za ki ce, oh, kai, wannan dai an yi ƙarshen kwalba, an yi tsufan kwalba, an yi mummunan ƙarshe. To bai kamata ba a ce misali mu samu kanmu a cikin irin wannan yanayi, alhali mu masu kunya ne, alhali mu masu addini ne, alhali mu masu mutunci ne. Kun ji Allah ya ce Yahudu suna toshe duk wata hanya da za ka bauta ma Allah, sai su ƙirƙiro wata hanya da za ka kauce ma Allah. Allah ya kiyaye mu, ya kare mu, ya kare mana mutuncinmu da al'amuranmu gaba ɗaya. Ina ga a nan ne da za mu iya dasa aya. Kwanaki akwai wata baiwa Allah da take neman addu'a Allah ya sanya ta samu abokin zama. To cikin abubuwan da muke da su mu ma yanzu Allah ya kawo mana shi kuma wanda shi kuma yana Allah ya sanya ya samu abokin zama. Kun ga biyu kenan ba? Saboda haka akwai buƙatar mu shiga tsakiya, mu auna, idan dacewa ta samu mu iya cewa maraba marhabin. Ana ji? Saboda haka mun samu hagu mun samu dama. Saura mu zamanto mu ne na tsakiya. Na'am. Akwai tambaya? Akwai tambaya? Malam ya ce akwai na rubuce ga su. Wannan wani rubutun sai ku yi shi irin naku na ƙwararru, ku kuma bokon ba bokwantuwa muka yi ba irin ku.
Malam da Alaramma, Allah ya saka. Yawwa, wannan kin ga ta yi adalci da malam da Alaramma, amma wasu sai su ce malam kawai. Malam da Alaramma, Allah ya saka da gidan aljanna. Malam, dan Allah ga tambaya ta, mijina ya sake ni, wa iyazu billah, subhanallah, Allah ya sauka. Akan wani manufa tashi Allah ya jarrabe ni na sami ciki bayan zama. In na sami ciki baya zama, ya ce ni ce nake zubar da shi. Wallahi malam, ban taɓa shan maganin da zai sa ciki ya zube ba. To amma yanzu don Allah malam ku taya ni da addu'a, Allah ya bani wanda ya fi shi albarka. Kin samu? Na'am? Ya kuke gani? Kawai magana ta ƙare. An dace, in ji malam. Allah ya sa alkhairi. Sai dai matsalar inda take babu wani bayani wanda za a iya yiwuwa a gamsu da shi. Idan kin rubuto ba karanta zan ba wajen gaban mutane, saboda kowa yana da privacy, yana da ƙa'ida na a kiyaye masa mutuncinsa. Don haka ba tallata ki za a yi ba cewa ga kinan kin kada girmanki ko kin kada matsayinki kina neman ki ce ke ma kaza. A'a, idan har ya tabbata sai ki ɗan haɗa da lambar waya wadda za ta nuna za a iya tuntuɓa ki ta wannan layin idan ana ga dacewa. Wannan kuma na cewa na kasance ina da ɗa namiji ko ɗan miji, idan na aike shi saƙo baya zuwa. Idan na faɗa ma babansa sai ya ce na bar shi in ba zai je ba. Ni kuma na ce in na dafa abinci ba zan ba shi ba. Malam, ina da laifi? To dai kun san ƙiwayar yaro wani abu ne mai sauƙi, bai da hankali, ko da kuwa shekarun shi sun kai na ya hankali. Saboda duk wanda ya gitto yarinta ya san cewa irin wannan tana faruwa. Don haka ba za ki biye masa ba. In yayi maki kan kara ba sai kin maimaita ba, sai ki yi alkhairi. Wannan ciyar da shi abinci ba haƙƙin sai ya je aike ba, haƙƙin baban shi ne ya ciyar da shi komin yadda yake zamantowa fanɗararre. Ke kuma yanzu dukiyar nan ta baban shi ce, saboda haka baki daidai ba ki azabtar da shi da yunwa. A baya ana maku kirari cewa uwa ce za ta aiki ɗanta ya ƙi zuwa, amma kuma in ya shigo gidan ya iske ta aje mashi abinci. Kuma ko ke in ɗanki ne na cikinki, ƙiuyan nan ba za ta sa ki hana shi abinci ba. Ko za ta hana shi? Kuka ce? Yawwa, to kin ji kowa ya yi ittifaƙi ba za ki hana shi ba, saboda haka in kika hana shi abinci zaluntar shi kika yi. Batun ƙin zuwan shi aike daban, batun abincin da uban shi ne ya kawo a bashi daban. Kya iya ɗaukar wani matakin daban wanda zai zamanto ya gyaru. Kuma da nasiha ake gyara yara. Duk yaron da ya isa a aike, to ki gane babu abin da zai sanya ki samu kanshi irin lalama da lallaɓa, da ɗan yaba masa da sauransu, da ɗan sanya masa kaza ƙarfi, ka je ka dawo, in ka dawo zan baka, zan ƙara maka, zan saka maka, zan. Amma duk wannan cewa ba za ka ci abinci ba, na ga gidan uban da za ka je ka ci in ka, to duk wannan hayaniyar ba ta sa ya gyaru. Domin a wannan lokacin yaro yana jin shi ƙuruciyar shi daidai take da uban kowa, baya raga ma kowa. Saboda haka ki bi a hankali, ba wannan bace. Kuma Allah na iya wata rana ya mai da shi wani abu ki sha mamaki. An gane? Saboda haka bai kamata ba A yi haƙuri a ba ɗan miji abinci ko dan ya ƙi zuwa aike, wannan wata matsala ce daban. Allah ya sa an gane. Na gaya muku yaron da ya zo yake cewa baba shi sai ƙatuwar loma ko iya kai niƙa bai ba. Wai baba bai iya kai niƙa ba sai ƙatuwar loma. Saboda haka shi a nashi tunanin wannan kai niƙan shine ƙarshen aiki wanda ake yi a gida. Malam, ya halatta mutum ya yi ma wani ɗawafi? Zahiri addu'a ake ma mutum, ɗawafi bai da wata ma'ana kai ma wani. Abinda aka sani ka masa addu'a. Idan ka yi ɗawafi, a cikin ɗawafin sai kai masa addu'a akan Allah Tabaraka wa ta'ala ya kai ladan abin da kake a kan shi. Amma ya halatta a ma mutum umra, ya halatta a ma mutum hajji. Amma ɗawafi kaɗai bai da ma'ana, saboda shi ɗawafi shi ba umra ba ne, ba hajji ba ne. An gane? Amma ka iya yiwuwa ka yi ɗawafi, ka yi tawassuli da ɗawafin Allah ta'ala ya biya ma wanan ka buƙata, ko ya rahamshe da wane, ko ya ji ƙan wane, ko ya yayi mai ma wane abin ga damuwarsa. Waccan ta farkon da take cewa in ta yi ciki mijin ya ce ita ce ta zidda, kuma tsakani da Allah ba ita ba ce ba. Ina ganin irin wannan matsala idan ta taso ba tsayawa ake ba a tafi a haka, tunda dai har wannan abu ya bayyana. To yana da kyau a sanya waɗanda za su iya bayyana masa bayanin nan ya gamsu. In dai dan wannan ne matsala, to zai iya gamsuwa. Kin ga likita na iya gamsar da shi cewa cikin ta zubewa yake, kuma har abada ba zai ƙara zargin ta ba. Malamin unguwarsu, limamin na iya gamsar da shi. Haka nan baban shi na iya gamsar da shi, haka abokin shi na iya gamsar da shi. To ba a barin matsalar tsakaninki da shi ai ta kai ruwa rana. Idan haka ta faru, Allah cewa ya fa ba'athu hakaman min ahlihi wa hakaman min ahliha. A tada wakilinsa, wakilinta a tattauna matsalar. La'alla in aka gamsar da shi kuma Allah ya taimaka wani cikin ya samu bai zube ba, ko kuma aka faɗi dalilin da ke kawowa aka ɗau mataki, kila zaman ku ya gyaru daga baya. An gane wannan? Saboda haka ba a ce miki ki sallama dan ya ce wannan shine illa, sai ki bi hanyar da za a bi a gyara. Kuma duk sadda mace aka ce rabuwa ta samu, kar ta ɗauka cewa wannan rabuwa ita tafi alkhairi. Wata ma cewa take tunda ya ce bai yi to ai ni ma na huta, kowa ya ƙara gaba. A'a, in na baya zai gyaru, Allah cewa yake yi wa bu'ulatuhunna ahaqqu bi raddihinna fi dhalika in aradu islaha. Mazajen su na baya da suka sake su, su suka fi cancanta su koma masu in dai har za a gyara matsalar da ta faru. In dai har za a gyara, to ɗumame ya fi sabon tuwo. An gane? A yi haƙuri, Allah kuma ya ba mu zaman lafiya da haƙuri da juna. Duk yadda kika yi wannan da kika ga kamar kin huta, sai ki je ki auri kuma wanda kuma gara a tarugun jiya da kunamar yau. Na'am? Ko ba a haka? Kuma ba dama yanzu ta hito ta ce wallahi kaga ashe Tanko haƙuri yayi da ni, sai yanzu na samu mai cin ubana. Ba ta faɗi, sai ta yi shiru, alhali azaba take sha ta bala'i, kuma tana yaban jiya, kuma tana dama jiya ta dawo yau bayan ta yi nisa, amma sai ta yi haƙuri. Wato ban ga mai mutuwar tsaye ba irin mata. Kun san ƙifaɗi? Na'am? Ba ku san ƙifaɗi ba. Wa ya san ƙifaɗi? Da Allah ku taimaka min, wadda ta san ƙifaɗi kafin mai addu'a ta faɗa. Eh, yawwa hajiya. Ban ji ba. Wadda bata ba yadda da laifinta ba. Wannan na daga cikin fassarar ƙifaɗi. Asalin ƙifaɗi shine 'yan dambe a da da 'yan kokawa akwai wata laya da suke sha, irin sihiri da kauce hanya. Za a ma mutum dukan da ya mutu a tsaye amma ba zai faɗi ba. Gashi ya mutu ba numfashi amma ba zai faɗi ba. To wani abin za ki ga cewa cin kunama kwaɗo mace take yi, amma ba za ta iya faɗi ba saboda ta san dai ita ce ba ta da gaskiya, sai a haƙura a Ci gaba da haka. Aka ce buzu ya sabulun nan da daɗi, ya ce kai dai maganin kuɗi ɓaci, a ci gaba da tamna haka nan. So wasu matan haka za ki gani. Ta ƙi haƙuri da ɗan wani abu mai sauƙin matsala, daga baya sai ta zo ta faɗa wanda ya ninka shi matsala, kuma ta daure dauriyar da kusan da ta daure a baya da ba haka ba. Duk wanda kika gani wallahi yana da ƴan nashi matsalolin. Wata za ki ga ita nata hayaniyan, shi wallahi mai gidana kullun sallah. Dan Allah wannan abin ƙyama ne? To amma sai ce ta bala'i tana sababi, shi kullun sallah. Wata kuma za ki ji ta ce shi kullun tilawa Qur'ani. Ko ƴan hira ka zo sai ya kama taƙara. Wannan matsala ce har da za a kai ruwa rana? Amma wata tana ganin wannan. Kuma abin da take koke gare shi za ki ga wannan ma kukan daɗi take yi. Na taɓa gaya muku wadda aka bai wa kuɗi maƙudai ta ce su sun yi kaɗan. Alhali wata na nan nema ma take yi wanda zai saurare ta ma babu. Don haka dai kada a manta da abin da muka faɗa. Yanzu zan bari malam ya rufe mana da du'a'i. Ba dai ku da tambaya aiko? Wa alaikum salam. Eh. Mai tambaya na cewa da na ce za a iya wa wani umra da hajji, to sai wanda ya mutu ko yana da rai? Ba sai wanda ya mutu ba, ko yana da rai, amma da sharaɗin shi wanda ke da rai ya zan babu hanyar da zai iya yin hajji ko umra. Domin wata mata ta zo da mahaifiyarta ta ce ga ta amma ko an ɗora ta akan abin hawa ba za ta iya zama ba. A lokacin da su sannan kan jaki ko doki ko raƙumi ake hawa a tafi, ko ba za a goya ta ba a ɗaure. Ta ce ba za ta iya zama ba ko an ɗora. Na mata haji? Ce ƙwarai kuwa kin iya mata. Da wannan ne za a iya yiwuwa mai rashin lafiyan da ba a jin zai iya, ko tsohuwar da ta yi tsohuwa tukub, kun san yanzu aikin hajji ma sai da ƙarfi. Dan Allah cewa liman istata ilaihi sabila, ga wanda ya samu iko, ikon akwai lafiya ba kawai kuɗin ba. Akwai wanda in an tafi ma za ki ga ba zai iya aikin ba, saboda aikin yana buƙatar energy, kuma wannan ta riga ta kai ƙasa, ba ta iya. To wadda ta zama a irin wannan, shikenan za a iya mata haji, za a iya mata umra. An gane? To Allah ya sa mu dace. Ina ga malam sai a rufe mana da du'a'i.
صلوا على النبي الكريم.
Sallallahu alaihi wasallam.
اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد.
Eh, bari mu yi addu'a yanzu.
اللهم ارزقنا عند الموت شهادة، وقبل الموت توبة، وبعد الموت جنة.
Amin. Amin.
اللهم لا تدع لنا في مقامنا هذا ذنبا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا دينا إلا قضيته، ولا عسيرا إلا يسرته، ولا ولدا إلا أصلحته، ولا جاهلا إلا علمته، ولا ضالا إلا هديته، ولا بعيدا إلا قربته، ولا كربا إلا نفسته، ولا مريضا إلا شفيته، ولا ميتا إلا رحمته، ولا حاجة من هوائج الدنيا والآخرة هي لك رضا ولنا فيها صلاح إلا قضيتها لنا ويسرتها لنا يا أرحم الراحمين.
Amin. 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 Amin.
بكثرة ذنوبنا وقلة خشوعنا لا تمنع عنا بذنوبنا فضلك، لا تمنع عنا بذنوبنا فضلك. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين.
Amin.
الحمد لله رب.